Barka da kasancewa da mu a wannan channel inda za mu kawo muku waƙar Aliyu Nata. Kun gane Aliyu Nata, wannan mawaƙin na garin Katsina? Kun gane shi? Wanda kuma ya yi waƙar nan wadda ake ce ma Aure Martaba. Na san kun gane shi. To in ma dai ba ku gane ba, ko da kana son mu ɗan turo maku wasu daga cikin waƙoƙin shi ko ma hoto, kana iya magana a comment section. Za mu yi ƙoƙari wurin sanyo muku shi. To shi dai Aliyu Nata gaskiya ya kasance ya yi waƙar nan ta Aure Martaba. Sai kuma wannan waƙar da ya mai suna Zainabu Abu. Kun gane wadda yake cewa, sai kuma waƙar da ya ta Aisha Humaira. A'i mai suna guda huɗu. Indo ko a kira ta Sholu Humaira, sannan ga Aisha. Ko ba haka ba? Indo, Sholu, Humaira, Aisha. Aisha Humaira ya waƙa. To amma yanzu bari mu yi maku waƙar da ya again ta aure, wadda ya yi waƙar gwauraye. Gwauraye wanda ba su yi aure ba. Kun gane inda yake cewa, ka zo ka saniya gwauro, ka yi rayuwa ingantatta, ba za ka gane kanka ba sai ranar da an kai ma aure. Ƙwarai. Ni rayuwarka tana ban tausayi idan na kalle ka. Ɗaki na baccinka daga kai sai dai matashinka. Ba mai jiran ya ga ka dawo a gida ya tarbe ka. Da na san abin haka nan yake da tun shekaru 9 na yi aure. Abin da ban tausan yake in na tuno makwancinka. Ɗaki kamar zaure sai tulin tsumma da an leƙa. Ba a batun shara ko'ina ka watsa kayanka. Don Allah sa guri kan watan azumi ka daure ka yi aure. A cikin wannan waƙa idan kuka tsaya ku lura, abin da Aliyu Nata yake yi, yana ƙoƙari wurin ba tazurai shawara wanda ba su yi aure ba kuma suna da halin yin aure. Yana ƙoƙari wurin ba su shawara su daure su yi. Saboda idan da yake cewa ya kamata a ce akwai abubuwan da za ka samu sauƙinsu, saboda za ka samu matarka ta dinga maka sanwa, ko ba haka ba, kuma a dinga share ma gida da sauransu, ko ba haka ba. Saboda ai ko ba komai ka dawo gida za ka so a ɗan yi maka welcome, ana ɗan ce ma sannu da dawowa, ya gida, ya aiki da sauransu. Ba just a ƙyale ka ba haka nan like this ba tare da wani girmamawa ba ko gaisuwa. To shi ya sanya Aliyu Nata ya ga bari ya fito ya maku waƙa kai tsaye. Idan ma kana son full audio ɗin ta, to sai ka yi mamu magana, sai mu ɗauko ta sai mu sanya maka domin ka zama mai nishaɗi. Kada ka manta ka yi mamu following ko ka subscribing ko liking ko comment. Duk ma wanda ka yi mun gode, za mu gani kuma mun yi ƙoƙari domin ka yi supporting ɗinmu ko. Kuma in ka gama wani shawara akan abin da ya shafi wannan channel namu, kindly notify us. Kindly ka gaya mu.